Ahsant News.
Al'ummar jihar Kano da dama ba za su manta da rana irin ta yau 20 ga watan Janairu ba, wadda ta kasance ranar da jami'an tsaro suka cafke Abdulmalik Tanko, mutumin da ya amsa cewa shi ne ya sace tare da yin sanadiyyar kisan yarinyar nan 'yar shekara 5 Hanifa Abubakar. Lamarin kisan Hanifa ya fara ne a watan Disamba shekarar 2021, lokacin da yarinyar ta ɓace bayan ta fita daga gida zuwa makaranta, inda ɓatan nata ya jefa iyaye da danginta har ma da al'umma cikin tashin hankali, lamarin da ya sanya aka duƙufa neman ta. Sai dai bayan shafe wasu kwanaki ana bincike ne gaskiya ta fara bayyana, inda binciken jami'an tsaro ya nuna cewa Abdulmalik Tanko, shugaban makarantar Nobel Kids Academy da ke unguwar Tudun Murtala, wato makarantar da Hanifa ke karatu, shine ya shirya sace yarinyar da kuma hallaka ta. Rahotanni sun tabbatar da cewa Abdulmalik ya baiwa Hanifa guba da ta sha tun a ranar da ya sace ta, abin da ya sanadiyar mutuwarta cikin ƙanƙanin lokaci. Amma duk da haka ya ci gaba da neman kuɗin fansa daga iyayenta, ba tare da sun san cewa 'yarsu ta rasu ba. A rana irin ta yau a shekarar 2022, jami'an tsaro suka kama Abdulmalik Tanko tare da wasu abokan burinsa da ake zargi sun taimaka masa. A yayin binciken, Abdulmalik Tanko ya amsa laifinsa tare da kai jami'an tsaro zuwa wurin da ya binne gawar Hanifa a kusa da makarantar. Daga nan ne aka tono gawar, abin da ya tabbatar da cikakken bayani akan abin da ya faru. Bayan tattara bayanai da hujjoji, an gurfanar da shi a babban kotun jihar Kano bisa laifin kisan kai da yin garkuwa da yarinyar da kuma ɓoye gawa. A yayin zaman kotun, Abdulmalik ya amsa laifinsa tare da shaida cewa buƙatar kuɗi ce ta sanya shi ya shirya sace yarinyar domin neman kuɗin fansa, amma daga bisani ya yanke shawarar kashe ta don kada a gano shi. A watan Mayun shekara ta 2022, kotu ta bayyana cewa ta samu Abdulmalik Tanko dumu-dumu da laifi, inda ta yanke masa hukuncin kisa ta hanyar rataya. Yayin da a yanzu ake cika shekara 4 da faruwar lamarin, har yanzu mutane da dama na ci gaba da alhini da juyayi. Sai dai har kawo yanzu ba a zartarwa da Abdulmalik Tanko hukuncin kisa ba. Zainab Usman Abdullahi, Ahsant News.
Ahsant News.